Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban masu rinjaye a majalisar dokokin jihar Kano, Honorable Hussaini Dala, ya yi magana wadda ya nuna cewa sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero yana ɓata lokacinsa ne a kotu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Honorable Lawal Hussaini Dala, shugaban masu rinjaye a majalisar dokokin jihar Kano, ya bayyana cewa ko da a ce kotun koli za ta ce Aminu Ado Bayero ne sarkin Kano, su a majalisar dokokin jihar Kano za su sake baiwa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf damar sake dawowa da mai martaba Sarki Muhammad Sanusi na biyu. Honorable Lawal Hussaini Dala ya bayyana hakan ne yayin da ɓangaren Aminu Ado Bayero ya naɗa nashi Galadiman Kano. A wani hannu kuma ku ji ƙungiyar Patriot for the Advance of Peace and Social Development ta yi magana kan kiraye-kiraye da ake yi na sanya dokar ta ɓaci a jihar Zamfara. Kungiyar ta bayyana kiraye-kiraye da ake yi na ayyana dokar ta ɓaci a jihar Zamfara a matsayin aka sanya siyasa a ciki marasa tushe, rashin kishin ƙasa da kuma saɓawa kundin tsarin mulki. Daraktan gudanarwa na ƙungiyar, Dr. Sani Shinkafi, ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar Abuja, kamar yadda yake a rahoton Daily Trust. Sani Shinkafi ya ce wannan kiran wani yunkuri ne na hana zaman lafiya da tayar da hankula a jihar. Ya ce an shirya hakan ne domin jefa jihar cikin rudani da rikice-rikicen siyasa don hana gwamna Dauda Lawal Dare ci gaba da irin gagarumin sauyi da yake kawo a jihar daga dogaro da noma zuwa masana'antu. Sani Shinkafi ya yi Allah wadai da waɗanda ke ɗaukar nauyin matasa su gudanar da zanga-zanga don ayyana dokar ta ɓaci a Zamfara kamar yadda aka yi a jihar Rivers, yana mai cewa babu kamanceceniya ko kaɗan tsakanin halin da jihohin biyu ke ciki. Ya bayyana cewa dalilan da suka sa aka sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers ba su shafi jihar Zamfara ba, musamman kasancewar gwamna Dauda Lawal Dare ya mayar da hankali wajen cika alkawuran yakin neman zaɓen sa. Shinkafi ya kuma ce sashi na 188 da na 189 na kundin tsarin mulkin shekarar 1990 da aka yi gyara sun fayyace hanyoyin da za a iya cire gwamna ko mataimakin gwamna daga makaminsa, yayin da sashi na 305 ke bayani kan ikon shugaban kasa na ayyana dokar ta ɓace. Shinkafi, wadda jiko ne a kwamitin yakin neman zaɓen shugaban kasa na Tinubu Shettima a 2023, ya ce babu wani abin da ke nuni cewa jihar Zamfara na cikin halin yaki da zai buƙaci ayyana dokar ta ɓace. Ya bayyana cewa idan aka kwatanta shekarun baya, tsaro a jihar Zamfara ya samu gagarumin ci gaba. Shinkafi ya kuma jaddada cewa kamar yadda yake ga sauran gwamnoni, gwamna Lawal ba shi da ikon tura jami'an tsaro kai tsaye idan an samu matsalar tsaro a wani ɓangare na jihar. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.